Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Da fatan kun yini lafiya. Muna kuma barka da wannan lokaci. To, ‘yan uwa, yau ma dai mun zo muku da wani sabon sirri mai albarka, wanda insha Allahu kuma in dai aka wannan sirri mai albarka, da yardar Ubangiji, in Allah ya so ya yarda, za a ga wato biyan buƙata da yardar Ubangiji. Duk abin da wato ma'ana muka kawo a cikin wannan gida, mutum dan Allah yana jarabawa yana gani, to shi ne fa mafi a'ala a tattare da shi. In ya jarraba ya gani, to shi ne zai iya wato baiwa wani. Duk abin da baka jarraba ka gani ba, bai kamata ka ƙalubalanci abin ba. To insha Allah wannan sirri ne mujarrabin, wannan sirri ne na mallaka. Insha Allah in aka yi shi da yardar Ubangiji, kun san komai yardar Ubangiji ne ko ba haka ba? Komai yardar Ubangiji ne kuma sai Allah ya yarda. To amma insha Allah in dai mutum ya yaƙini a cikin zuciyarsa, Allah shi ne zai yi mar, ba wai wani ɗan adam ba. To wannan ya huta, shi ɗan adam sila ne. To insha Allahu kai sai ka zama sila ko kuma mu mu zama sila a tattare da biyan buƙatunka a wajen Ubangiji. Kuma in ka san bakin wani ba ka san bakin wani ba, duk wanda ya ɗaga hannu ya roƙi Allah a tattare a kan ya biya ma buƙatarka, sai ka ga Allah ya biya ma buƙatarka. Haka wannan abun yake. Wani ya fi wani a wajen Ubangiji, kuma wannan abun haka yake, ko ba haka ba? To ‘yan uwa, wannan sirri ne na mallaka da yardar Ubangiji, kuma in aka yi shi, in Allah ya so ya yarda, za a samu biyan buƙata cikin gaggawa in Allah ya so ya yarda. Kun ga dai kamar yadda wato muka yi wannan wato rubuce-rubuce a ciki, to sunayen za a sa. Sirri ne na mallaka. Amma ko mace ko namiji, mace in kina so ki mallaki wani ko kuma kana so ka mallaki budurwarka ko kuma wani ubangidanka, to in Allah ya so ya yarda wannan sirri ne mujarrabin wanda ba kokwanto a cikinsa. Ba mu duk abin da muka kawo a cikin wannan gida ba ma so a yi kokwanto, ‘yan uwa. A daure a jarraba a gani. Sunayen za a sa in aka buɗa, kuma muna yawan gaya muku, in aka buɗe abubuwan da za a buɗe ba a rufewa sai an sa suna. Da kuma wannan rubuce-rubucen da kuka gani duk za a yi su. Insha Allahu in aka yi, za a yi ne rubutun, in aka yi shi za a samu wato bakin kifi, laya za a yi guda biyu, za a samu bakin kifi. Ɗaya guda biyu za a yi, ɗaya za a sa bakin kifi. Guda biyu kenan duk za a sa su a bakin kifi. Ɗaya za a je a cilla shi a kogi, ɗaya za a cilla shi a rijiya, tsohuwar rijiya. To insha Allahu da yardar Ubangiji wannan in ka yi shi ka mallaki mutum har abada da yardar Ubangiji. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu.